A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da ƙarancin mai ya haifar da ƙaruwar farashin kayan masarufi a Najeriya, za mu ga yadda rikicin Ukraine ke ƙara munin lamarin. A wasu ƙauyukan Kamaru da ke kan iyaka da Najeriya, mata na shiga ƙungiyoyin sa-kai don yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Masu sana'ar hannu a Kenya sun koka kan yadda kayan da ake shigowa da su daga China suke kashe musu kasuwa. A ɓangaren nishaɗi kuma muna ɗauke da hira ta musamman da fitaccen jarumin fina-finan Hausa a Najeriya, Ali Nuhu, kan ƙoƙarin da suke yi na ganin fina-finan Hausa da dama sun samu karɓuwa a Netflix. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Farashin kayan abinci na ci gaba da tashi a Najeriya yayin da ake ci gaba da fama da matsalar ƙarancin mai. Sai dai wani lamari da ke ƙara munin lamarin shine yaƙin da Rasha ta ƙaddamar a kan Ukraine, wanda ya haifar da ƙarin farashin makamashi. Baraka Bashir ta ziyarci wasu kasuwannin abinci a Kano, ga kuma rahotonta.
Masana dai yana cewa ƙarin farashin ɗanyen mai da ya kai dala 140 sakamakon rikicin Rasha da Ukraine, idan aka yi duba Najeriya ba ta sarrafa man fetur, tana saya ne da tsada, hakan ya haifar da tashin kaya. Ƙasa da mako 2 ga watan Ramadana tuni al'umma suka fara kokawa.
Suga da muke siya akan 20,000, yau 23,600 da 300 haka muka siya. Sannan kuma mai ma haka an samu ƙari. Mai da ake siya 30,000 yanzu 32,000, wani wajen ma 35,000. A'a, ban yi budget ba, dan na zo ne da kuɗi na akan zan sayi kayayyaki, amma da na zo kasuwa sai na samu cewa duk abubuwa sun riga sun canza fiye da inda bana zato.
Misali zan baki yanzu, idan kika zauna a waje kina tsaye, zaki ga motoci ana wucewa da su da kayan gero. Idan ka zauna a awa ɗaya za ka ga mota ta wuce da trailer na kayan abinci, sai ka ƙirga trailer 100. Duk hodin ne, duk hodin ake ɓoyewa ake kurin dan kayan su tsada a ɗebo a sayar.
'Yan kasuwa ma dai yana kokawa da ƙarancin man fetur da tashin dala na daga cikin abubuwan da suka hassasa tashin farashin kayayyaki. A bara dai kamfanin BUA ya sha alwashin daina ƙara kayayyakin kamfaninsa da zarar an doshi Ramadana. Wakilin kamfanin a Kanon Najeriya, Muhammad Adakawa, ya ce babu ƙari a kayan kamfanin illa a sukari.
Mun samu matsala ta miskila akan sukari. Akwai bututun gas wanda yake zuwa ana aiki da shi ya fashe.
Malami a sashen tsimi da tanadi na Jami'ar Ilimi da ke Dutse, Dr. Abdulnasir Turawa, ya ce tashin kayayyaki ya kai kaso 17 daga 16 a wancan watan, inda tashin kayayyakin masarufi ya kai kaso 20 cikin 100.
Amma babban abin da yake da tasiri shine wannan rikici da yake faruwa tsakanin Russia da Ukraine. Wannan ya sa kuɗin makamashi ya tashi, kamar su fetur da gas da wasu abubuwa, wanda ya ƙara kuɗin logistic. Wannan directly ya yi affecting market ɗin, shi yasa za a ga abubuwa sun tashi sosai da yawa yanzu. Babban abin da ya fi damun mu shine saboda mu muna so wannan kayayyaki ne. Refineries ɗinmu ba sa aiki, saboda haka duk sanda kuɗin ya tashi, so ya zama mana kamar abin da Bature yake cewa double edge. Tabbas ƙasa za ta samu kuɗi saboda muna fitar da gangan mai.
Abdulnasir ya ce rikicin Rasha da Ukraine ya ƙara ta'azzara tashin farashin kayayyaki a Najeriya da ma wasu sassan nahiyar Afirka. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Bangaren hada-hadar gidaje a Najeriya na ci gaba da haɓaka cikin sauri. Haka ma yawan mutane masu buƙatar gidaje a ƙasar. Babban bankin Najeriya ya ce ƙasar na fama da giɓin gidaje aƙalla miliyan 22 ga 'yan ƙasar da ke buƙatar matsugunai. Timothy Obiezu ya aiko mana da rahoton daga Abuja.
Kasuwar dillancin gidaje a Najeriya ta bunƙasa da kashi 3.85 cikin ɗari a bara. Wannan shine mafi girma cikin shekara 6. Ƙwararru sun ce a birane kamar Lagos da Abuja suna da irin gine-ginen da aka fi buƙata sosai. Duk da yadda buƙatar ƙarin gidajen masu tsada ke ƙaruwa, samun gidaje masu arha yana da matuƙar wahala ga miliyoyin 'yan Najeriya.
Mai ɗinka kayan ƙawa Precious Nwajiaku ta koma Abuja da zama a watan Janairu.
I had to stay with my friend in, what's it called?
Dole na zauna da ƙawata a Maraba na mako guda kafin in samu wurin kaina, kuma nan a cike kamar wajen gari ne, yana da tsada sosai, babu sauƙi. Nwajiaku ta biya $300 kuɗin haya na wannan gida mai ɗaki ɗaya kuma babu abubuwan jin daɗi.
Then you pay for water. There is no
Za ka iya biyan kuɗin ruwa, babu ruwa a ciki, kuma kamar yadda kake gani babu wuta, babu komai, babu hanyar mota mai kyau. Matsalar gidaje tana nuna irin rashin daidaiton tattalin arziki a Najeriya. Bankin Duniya ta ce mutane miliyan 22 a Najeriya ba su da gidaje da suke buƙata, wanda shine mafi girma a duniya. Wannan matsala ce da jami'ai a Najeriya suka daɗe suna alkawarin magancewa. A shekarar 2019, jami'an gwamnati sun yi alkawarin samar da gidaje masu sauƙin kuɗi miliyan 1 a duk shekara domin taimakawa wajen samar da buƙatar gidaje da suka dace. Amma ƙwararru sun ce shirin samar da gidaje baya tafiya daidai da yawan al'ummar Najeriya a duk shekara.
If Nigeria is reproducing to the level of 5
Idan har Najeriya tana samar da kimanin da ya kai miliyan 5 a kowace shekara, rukunin gidaje nawa gwamnati ko kamfanoni masu zaman kansu suka samar a shekara? Festus Adebayo, mai fafutukar samar da gidaje masu sauƙin farashi, yana gudanar da taruka da shirye-shirye game da gidaje da nufin haɗa kan gwamnati da masana'antu don magance matsalar rashin gidaje masu sauƙi. Adebayo ya yi gargaɗin cewa tazarar za ta ƙaru sosai lokacin da yawan al'ummar Najeriya ya kai miliyan 400 a shekarar 2040. Ɗan kasuwar gidaje Banji Adeyemo ya faɗi dalilan da ke sanya tsadar gina gidajen.
This is an era where foreign exchange has taken a new toll.
Wannan wani lokaci ne da masu zuba hannun jari suka ɗauki sabon salo, kuma yawancin kayayyakin gine-ginen daga ƙasashen waje suke. Ya kamata gwamnati ta rage kuɗaɗen filaye, hakan zai nuna a farashin kayayyakin gini, saboda sauran kayayyakin ginin ba mu da iko a kansu. 'Yan majalisar dokokin Najeriya suna yunƙurin yin wani ƙudiri da zai yi kira ga masu gidajen haya game da biyan kuɗin haya duk wata a maimakon duk shekara don sauƙaƙa wa jama'a ɗawainiyar kuɗi. Ƙwararru sun ce in dai ba a gina gidaje da yawa ba, to tazarar za ta ƙaru ne, sannan miliyoyin mutane za su ci gaba da wahala ba tare da samun abubuwan buƙatu ba da kuma matsugunai masu sauƙi.
Sana'ar kiwon tsuntsaye tana ci gaba da ƙara karɓuwa a tsakanin matasa a yankin Maraɗi na Jamhuriyar Nijar. Matasan suna samun maƙudan kuɗaɗe daga siyar da tsuntsayen. Wasu tsuntsayen ma daga ƙasashen waje suke shigowa da su Nijar ɗin. Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoton.
Da farko dai Rabiulu Hassan bai mayar da kiwon tsuntsaye a matsayin sana'a ba.
Ina da sana'o'i, ni ɗan sana'ar kayan abinci ne. Wasu masara, wasu shinkafa, shago haka. Wannan ne mahorkwacin yinta. Nishaɗi ne, ra'ayi ne ya sani yinta. Ƙarshe kuma da mutane ke zowa suna so in sayar masu, sai birkice koma sana'a, kuma wani ɓangare ya koma kiwo.
Rabilu Hassan na hulɗa da ƙasashen duniya da dama a wannan sana'ar ta kiwon tantabaru na zamani ko sayar da su, don haka sana'ar ke buƙatar babban jari kafin a soma.
Kamar misali in ka ɗauki andalu, in kai ka zo kana buɗa, an same ta ta sabka yadda kake so, ka samu kuful na uwaye miliyan 2 za ka samu wanda zai sayi shi haka. Akwai kuma irin su Andigo ko Opel, kana iya samun kuful na miliyan 1, 500, 700, haka haka dai.
Ganin yadda waɗannan tsuntsayen ko tantabaru na zamani ke da tsadar gaske, masu gudanar da wannan sana'ar ta kiwon tsuntsaye irin su Rabilu sun ɗauki wasu matakan gano tantabarar da tabbata ko aka sace ta hanyar amfani da wani zobe na musamman.
Akwai nimero na shekara, kenan muna da lambar waya. Yadda karfigiris ke taimakawa wajen a gano ga mota ko ta wace ce, to haka zobe ke taimakawa da an gan shi ana gano wanga tsuntsu daga inda ya hita. Saboda akwai lambar waya, akwai suna, akwai kuma sunan ƙasa.
Kamar kowace sana'a, ita ma wannan sana'ar ta kiwon tsuntsaye na da irin nata ƙalubale.
Haraka ce wadda in baka yi hankali ba za ta buɗe ma hanyar zalunci.
Wajen sai da ababuwa marasa kyau, bayan cewa ko da kai ka sayi su daga baya ka san cewa marasa kyau ne, ya kamata ka yi haƙuri ko ka nemi hanyar rabuwa da su ta kan wa'anda suka sani. To muna samun ƙalubale, akwai masu yin irin wannan abubuwan sai ana yi mun bugu ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale mai ci mana tuwo a ƙwarya.
Ko bayan ƙalubale a fannin saye da sayarwa da masu sana'ar kiwon tsuntsaye ke fuskanta, akwai kuma ƙalubale na cututtukan tsuntsaye, musamman ma mura tsuntsaye.
Akwai daktarori, muna tambayar su hanyoyin da za a bi a kauce ma wannan abubuwa. Shi yasa ko da wannan abubuwa za su zuwa, duk wanda ya bi wannan hanyoyin yake samun sauƙi, sai dai kawai abin da Allah ya kadarto sai ya same ka. Amma ba ɗaya yake ba da wanda ya kiyaye abubuwan da wannan masana da daktarorin nan suka tsara cewa a kauce lokacin da cuta ta zo. Kaga ai a nasi ne, duk sadda alloba ta zo ya kamata kowa ya tsaya wurin su kan wani ya shigo gidan wani ko garin wani. To in aka bi wannan matakan, ga kuma maganinnika na rigakafi na allurai da ake yi, ga kuma maganinnika da ake bi furodi furodi, to ana samun sauƙi.
Ko bayan kiwon tantabaru na zamani, Rabiulu Hassan na kuma kiwon sauran tsuntsaye irin su kaji, agwagwa da ma dabbobi. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. A 'yan shekarun baya-bayan nan, ƙauyukan arewacin Kamaru da ke kan iyaka da Najeriya sun kafa ƙungiyoyin sa-kai domin fatattakar mayaƙan Boko Haram tare da sanar da hukumomi game da wasu abubuwan da ake da shakku a kai. A can baya dai ƙungiyoyin sa-kai ɗin sun kasance na maza ne kawai, amma daga bara mata da yawa suka fara shiga. Ann Nzwekwe ta aiko mana da rahoton daga Mora, Kamaru.
A kowace safiya, Awa Yusufa takan ɗauki kwari da baka ta je wurin abokan aikinta mashigar ƙauyensu. Tana ɗaya daga cikin mayaƙan sa kai na yankin Mora, wani gari a Kamaru da ba shi da nisa da kan iyaka da Najeriya. Aikinsu na ƙungiyar sa kai shine tsayar da duk wani baƙo da zai shiga garin. Suna binciken baƙi don tabbatar da cewa ba su ɗauke da bama-bamai. Awa na ɗaya daga cikin mata huɗu da ke cikin ƙungiyar mai mutane 132. Ta ce dole ne aka tabbatar da ita kafin a karɓe ta.
Biyo lare kan ku jijiya hata.
Wata rana ina dawowa daga gona, sai na ga wata yarinya mai kama da baƙuwa, sai na kira sojoji. Sojoji suka yi wa yarinyar tambayoyi, suka kuma tabbatar da cewa ana da shakka a kanta. Sai sojoji suka tambaye ni ko ni 'yar kwamitin 'yan banga ne, sai na ce a'a. Daga nan suka kai ni wurin sarkinsu, sai sarkin ya ce min daga ranar zan iya zama 'yar kwamitin. Kwamitocin kare kai sun bullo a Kamaru, yankin da ke arewa mai nisa, shekaru da suka gabata don kare kai daga mayaƙan Boko Haram. A can baya waɗannan ƙungiyoyin sun ƙunshi maza ne kaɗai, yanzu mata sun shiga ciki kuma suna shiga cikin ayyukan sa ido a fagen. Wasu matan kuma kamar Aja, ba sunanta na gaskiya ba, suna aikin sanya ido akan mata a ƙauyukansu don gano waɗanda ke taimakawa 'yan Boko Haram.
Tana bavlatra shungwam shungwire.
Akwai matan da suke aika saƙonni ga mazajensu a cikin daji, mazan sukan aiko masu da kuɗi, su kuma matan sai su sayi man fetur su aika musu a daji. Na gano cewa sukan zuba man na fetur a cikin ledoji don yayi kamar ruwan sha, sai su sanya su a cikin kula don kai su Najeriya.
Saboda bayanin da na samu, sojoji sun kai samame yankin tare da wargaza hanyar sadarwar. 'Yan yaƙin sa kai ba su ɗaukar bindigogi, suna amfani da adduna kawai da kuma kwari da baka. Suna bincika jakukkuna don tabbatar da cewa babu wani abu a ɓoye mai haɗari a ciki. Dukkansu suna aikin sa kai ne, amma suna buƙatar a biya su.
Concrètement, nous voulons aussi à chaque
Hakika muna buƙatar su ba mu a ƙarshen kowane wata aƙalla kowace rana da abinci saboda ba ma noma yanzu. Muna da gonaki amma ba ma aikin su. Ko a gidajenmu akwai wahala a ci abinci. Da Muryar Amurka ta yi hira da mataimakin magajin garin Mora, ya ce tuni aka fara ba da agaji ga mayaƙan.
Qu'il a subventionné avec beaucoup de matériel.
An ba su taimako tare da tallafin kayan aiki da yawa. Haka kuma ana horar da su don samun ci gaba daga abokai masu taimakawa da suka ba su tallafi. Duk wannan aikin shugaban ƙasa ne wanda ya kulla kyakkyawar alaƙa da abokan hulɗar ci gaba.
Entretenir.
Jami'an Mora sun ce ana shirya hanyoyin ƙara yawan mata da ke aiki tare da ƙungiyoyin mayaƙa a ƙauyuka.
Masu sana'ar hannu a ƙasar Kenya sun ce suna fama da rashin kasuwar kayayyakin da suke yi saboda yadda kayayyaki daga ƙasar China suka cika kasuwanni. A cewar masu sana'ar, ingancin kayan da ake shigowa da su daga China da kuma sauƙin kuɗinsu sun jefa su cikin matsala. Victoria Amunga ta aiko mana da rahoton daga Nairobi.
Jua Kali, wanda aka fi sani da masu koyon aikin hannu a Kenya kamar ƙera kayan aiki ko masaƙu, ya kasance abin dogaro ga masu sana'ar hannu a wannan kasuwa shekaru da dama. Njoroge Macharia ya shafe kusan shekaru 40 yana haɗa rishen girki mai amfani da gawayi. Ya ce shigowa da kaya daga China ya dakushe mishi nashi kasuwancin.
Hii majiko ya kutoka China inatuadhuru sana, kwa sababu zamani tulikuwa tukiuza majiko sana.
Rishen na China yana shafar mu saboda a da muna sayar da su da yawa kafin su fara kawo su nan. Yanzu ba mu sayar da su da yawa kamar da. Suna kawo masu arha a kan namu, amma waɗanda ke kawowa daga China ba su fi namun ba. Namu ɗin suna da kyau sosai. Alƙaluma sun nuna cewa Kenya ta kashe dala miliyan 4 kan shigo da kaya daga China a shekarar 2021. Kenya tana shigo da kaya da yawa na harkokin yau da kullum daga China, yayin da ita kuma ta fitar da kaya da suka kai kimanin dala miliyan 1.500 a kasuwannin Asiya.
Pieces na ni 5500.
'Yan kasuwa kamar Magdalene Vivi, wacce take sayar da kayan kicin da aka shigo da su, ta ce masu saye sun fi tambayar kayayyakin zamani kamar tukwane da ba sa kamawa, waɗanda aka fi sani da sufuriya a Swahili.
If you suggest the aluminium or the
Idan ka nuna musu na aluminium ko baƙin ƙarfe, sai su ce sun fi son sufuriya ɗin. Wani bincike da Tarayyar Afirka ta gudanar kan ciniki na duniya ya gano cewa nahiyar Afirka ce kasuwa mafi girma na kayayyakin China. Ga wasu mabukatan ƙasar Kenya sun fi ba da fifiko kan kayayyaki masu araha.
There's always variety. All the time you get new products.
A koda yaushe akwai kayayyaki iri-iri, za ka iya samun sabbin kayayyaki kowane lokaci, kuma suna da su kala-kala. Masana tattalin arziki sun ce rashin kyawawan fasahohi da ƙere-ƙere a ɓangaren masana'antun Kenya shi ke dakushe kayayyakin hannu da ake yi na cikin gida.
The Jua Kali sector in Kenya has very much been human power driven.
Ɓangaren Jua Kali a Kenya ya dogara ne matuƙa ga aikin hannu maimakon aikin inji. Don haka za ka tarar da cewa kayayyakin da aka yi a China za a iya yin su da yawa kuma aikin inji ne. Idan ka je Gikomba, har yau sun fi waɗannan Karais iya dafa mandazi da hannunsu, kuma duk cikin awa ɗaya suna yin guda ɗaya ne. Da inji kuma za ka iya yin guda 1000. Masu sana'ar hannu sun shaidawa Muryar Amurka cewa kayayyakin da ake shigowa da su daga China sun kashe musu kasuwancin yankin su kwata-kwata.
Energy saving jikos which have got a liner, a clay liner, and they have just
Jikos da ke rage yawan amfani da makamashi ana yin su ne da ƙarfe da kuma laka, kuma a da muna ƙera su da yawa ga yankin kudancin Afirka. A yau akwai ire-irensu da yawa a cikin kasuwanni.
Bayanai daga hukumar bunƙasa safarar kaya zuwa waje ta Kenya sun nuna cewa ƙasar Afirka ta Kudu ce kawai cikin manyan ƙasashen Afirka 25 da take fitar da kaya zuwa China. Jami'an Kenya suna yarjejeniyar cinikayya domin sayarwa China kaya da yawa.
There was a bilateral engagement in January whereby some
Akwai yarjejeniyar haɗin gwiwa a watan Janairu inda waɗansu daga cikin yankin suka amince. Sannan kuma an haɗa kwamiti da zai lalubo yadda gwamnatin China da Kenya za su yi aiki tare domin ƙara shigar da kayayyakin Kenya cikin kasuwar China, musamman kayayyakin amfanin gona. Tiku Shah yana amfana da kasuwar China. Shah yana fitar da kaya da suka kai kwantena 100 na daskararren avocado a duk shekara wa mutane biliyan 1.400.
Now we have avocados, but it's got to be very high quality.
Yanzu muna da avocado, amma sai ya kasance mai inganci sosai, mai yawa sosai, kuma mafi yawancinmu ba mu shirya ma irin wannan kasuwancin ba. Yana buƙatar hannun jari mai yawa, kuma yana buƙatar mayar da hankali sosai a kasuwancin. China tana matsayin na 11 cikin jerin manyan ƙasashen da Kenya ke safarar kayanta, kuma hakan shi ne ya kama kashi 2.3 cikin ɗari na jimlar kayan da ta fitar a shekarar 2020 a bisa ga alƙaluman ƙasa. Kodayake masu sana'ar hannu a Kenya suna fatar kasuwarsu ta farfaɗo, abu ne da zai iya ɗaukan dogon lokaci.
Matan Najeriya na ɗaya daga cikin manyan rukunin mutane da aka fi fataucinsu zuwa wasu ƙasashe domin yin lalata, a cewar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai kuma mata na cikin waɗanda suke aikata wannan laifi. Timothy Obiezu ya aiko mana da wannan rahoto daga Abuja kan matar da ke cin zarafin wasu matan.
A shekarar 2014, wata 'yar uwar Latifa Ayodele ta gayyace ta zuwa Malaysia don ta samu ta ci gaba da karatunta. Amma damar da take tunanin ta samu ta kusan hallaka ta. Za mu sakaye sunanta don mu kare ta. A lokacin da Ayodele ta isa Libya, bayan tsawon tafiya mai wahalar gaske, wata uwar gida ta ɗauke ta, ta kuma tilasta mata karuwanci.
Called Hilux. Is those Hilux that they now
Suna kiran shi Hilux. A cikin waɗannan Hilux ɗin ne suka jera mu, mutum 24 ne suka zauna a baya, daga ciki kuma mutum takwas. Hakan nan muka zauna ciki. Ita kuma matar ta shiga wani Hilux don kada mu iya mata wata tambaya.
Her any question again.
Bata samu isa Malaysia ba, ta ci gaba da zama a Libya. Ana bautar da ita ta hanyar kwanciya da maza na shekaru 4 har sai da ta samu damar tserewa. Hukumar hana fataucin mutane ta Najeriya NAPTIP ta ce kusan rabin waɗanda ake zargi da safarar mutane a shekarar 2019 mata ne, galibi kuma mata ne da suka manyanta, wanda aka fi sani da suna madam, waɗanda ke yaudarar mata su yi safararsu. Joshua Amorele shi ne shugaban sashen tattara bayanan sirri na NAPTIP.
Everybody is actually involved, both men and women. But when you look at the
A gaskiya kowa yana da hannu a ciki, maza da mata. Amma idan aka duba yanayin ƙasa da ƙasa wanda ya shafi lalata da jima'i, za ka gane cewa galibinsu su madam ɗin ne. Mata ne ke kan gaba wajen aikata laifukan. Amma kuma sukan yi amfani da mazan wajen ɗauke mutanen. Esther Okafor, ita ma mun saƙaye sunanta, an yi safararta ne zuwa Libya. Bayan kusan shekaru 2 ana bautar da ita wajen kwanciya da maza, ta samu nasarar tserewa zuwa wani cocin Katolika inda hukumar kula masu ƙaura ta duniya ta cece ta, aka maido da ita Najeriya. Amma kafin nan har ta riga ta ɗau cikin wata 5.
In Libya, abortion is like a crime.
A Libya zubar da ciki kamar laifi ne, za ku iya zuwa gidan yari saboda shi. Banda haka ma, ba ni da isasshen kuɗin da zan zubar da cikin. Wani lokacin idan na kalle ta sai in yi kuka. Hukumar NAPTIP ta ce abu ne mai wahala a iya tantance adadin waɗanda ake safararsu don kwanciya da maza daga Najeriya, saboda da yawa ba a kawo ƙaran lamarin. Sai dai wata ƙungiya mai zaman kanta da wani tsohon daraktan NAPTIP ya fara Na baiwa waɗanda abin ya shafa damar kai ƙara game da fataucin mutane da sauran nau'ukan cin zarafin mata.
We refer cases like that to NAPTIP.
Mukan miƙa irin waɗannan laifuffuka zuwa ga hukumar ta NAPTIP, inda akwai yiwuwar kama masu safararsu a kuma hukunta su. Amma wasu lokutan waɗanda abin ya shafa ba su ma san masu fataucinsu ɗin ba, ba za su iya baka wani bayani ba. Don haka sai dai mu ba su goyon bayan zamantakewar al'umma da kuma tallafa musu. Masana sun ce waɗanda abin ya shafa kamar su James da Bello za su fuskanci taɓin ƙwaƙwalwa daga halin da suka fuskanta har ƙarshen rayuwarsu.
Yanzu kuma sai nishaɗi. Ali Nuhu fitaccen jarumin fina-finan Hausa ne a Najeriya, wanda fina-finansa suke samun karɓuwa a ciki da wajen ƙasar. A hira da Baraka Bashir, jarumin ya shaida mana irin ƙalubalen da ya fuskanta a harkar da kuma ƙoƙarin da suke yi na ganin fina-finan Hausa da dama sun samu karɓuwa a Netflix.
To, ƙalubale na da dama. Da farko da na fara shigowa, kusan zan ce kan mutum ya samu gurbi ya tsaya da ƙafarsa, wannan shine wahala na farko. To amma kuma idan kana da ƙoƙarin yin aiki da kuma jajircewa, to insha Allah ba zai zo ma da matsala ba. To hakan dai na dinga ƙoƙari har na samu wannan matsayi nawa na kaina. To bayan wannan kuma abu na biyu, zaka so a ce a matsayinka na wanda ke ci masana'antar kai ma kana shirya naka na kan shirin naka na kanka. To akwai ƙasashe da dama da kuma wasu gurare kakan iya samu ko banki su baka rancen kuɗi ko dai ka samu kuɗi daga wani guri ka yi. To amma mu a nan a lokacin ba haka ba ne, sai dai ka amfani da kuɗaɗenka na kanka. Hakan ya sa na riƙa ajiya, ana kira na aiki na samu kuɗi ba gaba ɗaya zan kashe wani, riƙa ajiya da hakan dai na tara har na kafa kamfanina mai suna FKD. Na fara. Akwai matsala lokacin ta kamar 'yan kasuwa, yanayin yadda ake kasuwanci, za a karɓi fim ɗinka zai kasuwa da sauransu, amma sai a tsawo wajen tsawon wata 8, 10 ko makamantan haka ana tsitsinka maka kuɗinka kafin a baka. So kaga in baka da jajircewa ba kowa ba ne zai iya tattali har ya kasance ka ƙara yin wani fim ɗin bayan wannan. To alfanu gaskiya yana da dama. A na farko tukunna, a matsayinka na ɗan adam, duk lokacin da ka shigo harkar fim, musamman in a ce kai jarumi ne, akwai wani abu da kake koya a rayuwa. Dan kan makaranta ce, yau ka fito a likita, gobe a police, jibi ɓarawo, gata mutumin kirki da sauransu. To wannan daman, wannan yana baka dama ka shiga kowane gurbi, ka ga ya rayuwar likita yake, yana jin daɗin rayuwarsa, a'a ga wahalhalun da yake sha in ya haɗu da mara lafiya, ga irin ƙalubalen da ke gabansa da sauransu. Kaga ka karanci rayuwarsa. Gobe ka sake ganin kanka a wani fannin. To wannan yana ba mutum dama ya goge a rayuwa saboda ka karanci abubuwa da yawa, ka san yadda abubuwa da yawa suke. Eto babu fina-finan Hausa wanda za mu ce daga nan Kannywood, amma akwai fina-finan Hausa wadda wasu 'yan Kannywood suna ciki sun hau. Sai dai kuma kamar yanzu kamfani na akwai fim already wanda ke kan Netflix, Zero Hour, wanda kuma da wani native media da kamfanin da suka yi haɗaka suka yi wannan fim ɗin, yana kan Netflix. Baya ga shi yanzu haka akwai fim ɗin wanda Netflix ɗin yana hannunsu suna dubawa. Bayan ni kuma akwai wasu daga cikin abokan sana'ata wadda na san kamar Hafiz Bello, su Rahama Sadau, duk akwai films wanda sun yi kuma burinsu shine su kai wannan fim ɗin Netflix ɗin. Wasu ma fim ɗin yana hannun Netflix yanzu suna duba shi.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana. Kafin mu yi sallama da ku, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.